Lokacin da Abu ya gwada mashi cewa ya kamata ya riƙe girman shi a matsayin shi da babba, sai ya nuna cewa a'a, shi wasu yake lallai sai an gwada mai akwai tsiya. Kawai Abu ya sa gora ya buge shi.
Da kyau.
Da ya bugi mutumin nan, mutumin ya faɗi. Tun a lokacin ma Nura, yan Batsari akwai masu bindiga. Zaka na kira in dai muna aiki, zaka na cewa Baushe gaban ka. To lokacin da suka ga ubansu ya kai ƙasa, sai suka yi ƙuro irin ɗaya da bindiga haka yana kukin zai halba nan. Na tabbatar da cewa in kaga an kashe Abu da bindiga, to kaddara ce wanda kowane musulmi ya yarda ita kuma za ta iya kama kanshi.
Gaskiya ne.
Lokacin sai yake cewa Musu Bahu, Musu Bahu, bugi mai bindiga in baya gani. In ka tambaye Musu Bahu zai baka labari. Sai Musu Bahu ya ɗan gidan haka ya ji tsoro. Sai ce, dan ubanka ka buge shi, na ce baya ganin ka. Musu Bahu ya ɗaga bindiga, ya ɗaga Gora ya buga ma mai bindigan nan.
Gora.
Ya waɗi, bindigar ta faɗi. Wani kanan sarkin dawan ya yunkura, shi ma Abu ya buge shi.
Da kyau.
Kai ƙarshe dai haka aka yi wannan ba daɗin cikin daji, aka kuɓuta aka duk bayan shi muka dawo muka laɓe. Saboda mu a ranar ba mu tunanin cewa za a dawo lafiya ba. Aka yi wannan horota aka gama, sai ma kawai aka koma an koma zumunci tsakaninsu da Abu. Wannan abun na ɗaya daga cikin abin da ya ƙara haɗa danƙon zumunci tsakanina da Abu. To a lokacin da aka ce Abu ya rasu, kowa abin da zai zo mashi a rai, Abu zai iya bacewa, saboda shi ma masu bawa da muka yi da shi ce wallahi Boshe, ni abin da ne tunani kawai Abu bacewa zai a lokacin zamu neme shi mu rasa. Dalilin rugawan mu kenan. Sai kawai to ka san in Allah ya kawo kaddara, ita bata da magani.
Fasawa.
Sai Allah ya sa haka bata har ba. To duka dai muna fatan Ubangiji Allah rahama ce Allah ke so ya ma Abu.
Wannan gaskiya ne.
Dan duk wanda ya san Abu kuma ya san irin abubuwan da aka yi baya, in dai ka san Abu shekara 25 da ta wuce, ka san cewa ta wannan hanyar ce kadai in Allah ya ɗauki ran Abu, Allah zai shahe ƙasa ga goshin Abu, saboda duk abubuwan da aka yi baya dai ma Nura, ba abin da za a baku labari.
Wallahi babu.
Sadda aka yi kahirci, aka yi waɗa na rashin hankali, aka yi waɗa na gautsanci, ba irin abubuwan da ba ba. To duk wanda ga Allah ya ɗauki ran shi ta irin wannan yanayin, ana tabbatar da cewa insha Allahu duk wa'in abubuwan da ya yi baya, wannan wanda ya kashe shi ya ɗauke mai.
In Allah ya yarda ana shi ta Ƙwarai kam.
To muna fatan Allah Ubangiji ya sa Abu na aljanna.
Amin Dan nabiyar rahama.
Ma Nura, akwai wani mai bibiyan mu a shafin mu. Lokacin da na je na hira da su da baban gida, sai nake ce mashi ina magana kawai shugabanci a Kaita, tunda kowa ya sani ko ka yadda ko baka yadda ba, in dai kai ta kace ƙasar Kaita, to Abu mai gidanka ne ga wannan sabgai.
Gaskiya ne wannan.
Ina labarin kawai shugabanci, waye kuke ganin za a kawo shugabanci? Sai shi baban gida ya ce yanzu dai ba wannan abun ba ne gaban su. To ɗaya daga cikin masu bibiya ta yayi comment akan wannan magana, yake cewa a'a, shi yana ma malam baban gida gyara, saboda ai ita tafiya dole sai da shugaba.
Sai da shugaba.
Ba mota kake ja ba?
Tabbas.
Kai ne first direba, akwai second direba, akwai yaran mota. To dole kai ne shugaba, inda ka sa gaba nan za su bi. Yanzu tun daga ka, kana ganin akwai wani shiri da kuka yi na kawo wani shugaba, ko dai cikin 'ya'yan Abu ko cikin yaran Abu, wanda dai za a ce wannan shine jagora, abinda Abu zai hidi aji shi zai hidi aji? Akwai wani shiri da kuka yi na wannan abin, ko kuwa abin yake?
To mun yi magana da su.
Na'am.
A maganar da muka yi da su dai, Usman suke cewa shi.
Usman kanan Ahmed din kenan.
Kanan Ahmed ɗin.
Na gane.
Eh. Tunda abin da suke hange bayan abun wanda ya kamata a bi Kada ne. Garba Kada.
Gaskiya ne.
To kuma Kada jiki na shi ma
Ya yi nauyi, ya tsoho wallahi Kada. Ni sai ma da shiga da alƙawara na tabbatar da Kada ya tsufa.
Yau Kada ya manyanta.
Kada tun ma kan Abu da ai ya bar yawo da Abu saboda ya manyanta wallahi.
To Kada ya manyanta.
Gaskiya ne.
To Usman ɗin suke shi.
Usman ake shirin a dora. Kuma ma Nura, a hangenka, kana ganin Usman, tunda an ce dai ko kanya mai zaki ta waɗa a daji ba a mai da kamata, kana ganin Usman zai dan iya kwatanta shigen abin da Abu ke yi, bala'in yawon farauta? Wallahi ma Nura, na san Abu, na rantse da Allah ma Nura, barka da in gama, akwai wata shekara da muka yi wani yawo a Majigiri, wanda ina ga shine yawon mu na ƙarshe ni dai da ni da Abu. Da rana te rana yake ce min, kai Baushe, ya ce ba dan mu muka sa kan mu horata ba da mun batta.
Wallahi.
Na ce sarki a haƙuri. Ban manta na ɗauko ruwa cikin ƴar kwalbar fafola, wannan abu na ɗaya sun da ƙara min mutunci ga irin Abu. Na bashi ruwan nan, ga karnuka sun gaji, ga sarki ya gaji, amma da ke zuciya ke yin abun ba jikin ba. Ya anshi dole lokacin har sa Alhaji Malu aka warota, ya anshi ruwan nan ya sha, yake cewa Baushe na gode. Ma Nura, a ranar ina karen da ya mutu ya kai 10.
Saboda tsabar rana.
Akwai Marnai, wani abokin mu da ke hoto can, karen shi ya mutu, Marnai baban zaki, can muka baro zaki. To kana ganin Usman zai iya haƙuri da juriya irin wanda Abu ya yi, ko ko dai zai ɗan kamanta?
Ta baban shi. Ya zai kamanta.
Zai kamanta.
So da ayan Abu ɗin yanzu gaskiya Usman ɗin ta nuna. Ba a sani ba ko masu tasowa.
Usman ta nuna. Gaskiya ne.
Amma dai yanzu a 'ya'yan shi ba mai yin harkai da santa kamar yadda Usman ɗin ke yi.
Gaskiya akwai wanda ya taɓa mana wannan magana, yake cewa shi da Ahmed ma kwata-kwata sabga ba ta gaban shi. Kuma da kusan ma ko wurin kiɗin tauri shi Ahmed bai Amma daga baya
Bai zuwa. Ya wace ya wace da wani abubuwa
duk baya gaskiya bai yi so. Ganin an rasa mahaifin, sai ake ganin ai kaman abun kunya ne a ce a wannan gidan an yadda wannan ɗabi'a gaba ɗaya.
Eh, gaskiya.
To yanzu kana ganin dai shi Usman, duk inda muka gan shi kawai mu bi shi a baya kenan.
Gaskiya muna ma
Dan mu dai duk wanda aka ce shine mamadin sarki, to mu za mu bi shi a baya ko jariri.
Muna ma bi, wannan gaskiya ne, ya wuce wallahi ya wuce wa shi.
Ma Nura, a cikin mutane wanda ka sani tare da Abu da abokan shi da na ƙasa da shi, wani ƙoƙari kake ganin suna yi game da abin da ya shafi iyalin shi? Ma'ana tallafa musu, tunda yanzu kaga Abu ya mutu ya bar zuri'a ƙwarai. Wani ƙoƙari kake ganin suna yi da cikin Kaita da wajen Kaita wurin tallafa ma rayuwar wa'annan marayu da ke hannun shi? Yanzu dai kai gashi ka ɗauko wasu daga ciki wanda mun sani, ka ɗauko Usman, wanda shi dama tun ma Abu ɗin na dare ya ce mu ya baka shi.
Yana wuri na.
Yana wurinka. To yanzu kuma ga Ahmed shi ma kwatsam na gani, ban ma san Ahmed na wurinka ba sai yanzu na gani.
Jafar na wuri na.
To an ce hada mace ma.
Akwai Na gidana.
To wani irin ƙoƙari kake ganin sauran mutane wanda suka raɓe da rayuwar Abu lokacin da na da rai suke yi kamar irin wannan wanda kake yi?
Gaskiya Jamilu, ana yi.
Ana yi.
Eh.
To alhamdulillah.
Bakin gwalgwado he dai ka san a yi ta
Iyawa gaba ɗaya sai Allah dama, kuma yau da gobe sai Allah.
a yi Ta yin, a yi ta yin magajiya ake. Amma dai yanzu kam mutane na bakin ƙoƙari gaskiya, mutane na bakin ƙoƙari.
Bakin gwargwado. Gaskiya ne.
Sai godiya mu da mutane.
Yanzu ma Nura, akwai ɗiya mace hannunka ta Abu, kuma Lawai a tattaunawar da muka yi da shi ya ce tun da yake rayuwar shi bai taɓa zuwa Kaita ba. Amma kwatsam ni wannan kiɗan ma da ya je ban sani ba haihuwa ce aka yi, biki ne aka yi, me aka yi, kawai dai ni Abu ya man waya ce za a yi wasa gidan shi. In gaya ma 'yan Farin Wata TV mun je aiki. To Lawai ya ce man shi tun da yake rayuwar shi bai taɓa zuwa Kaita ba sai wannan zuwa. Kana ganin yanzu idan aka ce wata sabga ta tashi, gashi dai babu ran Abu, kana ganin za ku iya haɗa wannan gangamin da Abu ke haɗawa ko koya abin yake?
Eh, zai je.
Ma'ana za ku haɗa wannan taron irin wanda yake haɗawa ko koya abin yake?
Za a yi, tunda Baushe duk mutanen shi ana waya da su.
Gaskiya ne.
Wasu na kira, ana kiran wasu. Kaga ana tare da su.
Ana tare, gaskiya ne.
Ai ba yada suke ba.
Gaskiya ne.
Ba su yada mu, ba mu yada su ba.
Gaskiya ne.
In kuma an kira sabga, zuwa za a yi da ikon Allah.
Suna zuwa. Gaskiya ne. To masu kallo, suna ya Jamilu Bauchi, dan autan mahalaba na garin Katsina. Ni ne nake tare da ku a cikin wannan channel na wanda suna Jamilun Kudu TV. In yanzu kuka lalube mu, insha Allah za ku tozali da abubuwan da muke dorawa. Ma Nura, duba da lokaci, ka dai sani dan jarida ne.
Na sani.
Kuma na san duk wanda ya rabu Abu dole akwai magani. To ma Nura, ni fa ba zan rabu da kai ba, dan ni yanzu nan ko ya ake cewa ko kabewa bata kai ni tafshi ba.
Allah.
Ba za mu rabu sai an bani maganin ƙarhe. Dan haka ga ni ga ka ga masu kallo, idan he bayan kyamara za ka bani, to dan kan ma su man ta.
Yawa.
Shikenan, a biyo ni ta bayan.
Yawa, ka ji magana.
Yawa. Sannan Ahmed, ka san kai ma akwai tsohon alƙawalin mu, kuma ka san ya ce wai mai bin su to ya sun ko an yi gaban za. Ka dai san akwai alƙawalin mu cikin zauren kuko. To ya wannan zance yana nan koko dai an wasa?
Wannan zance yana nan, he ka ji kai ta in Allah ya yarda.
To shikenan. Malam Ahmed, idan yau aka ce ga farauta ta samu, misali za a je ko Kano ko Abuja ko Zamfara, kamar yadda ma Nura ya hidi an yawa cewa da mahaifinka, kana ganin kana da ƙarfin gwiwa tare kan ka kalli kyamara, kana ganin kana da ƙarfin gwiwa zuwa wannan farauta, ko kai wannan rasa mahaifin da kai abin ya sa ka ɗan ja baya? Dan saboda Lawal yayi wata magana cikin hirar da muke da shi, ya ce wai shi gidan shi ko hafizuwa zaka zama saboda sanin Qur'ani sai ka san ganga. Ya ce ko professor wani zaka zama sai ka san ganga saboda gori. Ya abin ya kai ga gidanku?
Mu ma in Allah ya yarda, yadda ya yarda bi Allah sai mun yi haka. In dai su musu ba sun ja musu kamar yadda Allah ya mun taka daji.
A Malam Ahmed, idan ba fata ake yi ba, amma dalili ya sa yanzu aka ce an yi ƙwallon kura da mutanen nan, kuma an halba, an halba, an halba, bindiga ta ƙi tashi. Dan na gaya ma ni gaba na aka yi wannan Batsari, wallahi ma Nura, ba wai shi wanda ke so ya halbin, ba wai ya sa hannun shi jikin trigger bindiga, kai ma hannun shi dinga so yake hannun shi shiga cikin trigger ya halbin ya kasa. Yanzu ba a da aka ce gashi an yi ƙwallon kura da mutanen nan, kuma bindiga ta ƙi tashi, kai ko ma bindiga ta tashi amma ba ta komai ba, kace ganin za a ƙare? Ka san an ce faɗa zuciya ne, a bar ganin kankanta allura ƙarhe ce. Dan inda jiki ke faɗa, Abu ba zai iya faɗa ba.
Gaskiya.
Duk wanda ya ba dai girma gare shi ba, in ka ji shekarun Abu sai ka rantse da Allah ka ce In ka ji shekarun shi ma baka yadda. Kuma ba komi ba ne, sayu ne, an riga an ci su, an ci su, an ci su. Saboda ya ce wai su jikokin Anti Saraki ba su tsoron su mutu. Ya ce Anti Sarakin nan ko ihu ta ko kwamfuta ba ta wannan ɗaukar da muke yanzu, in ta kwartsa ihu kwamfutar nan ba ta ƙara ɗaukar ta. Malam Ahmed, ya kace gani da aka ce an yi ƙwallon kura da mutanen nan, kuma ga bindiga ta ƙi tashi, ya za a ƙare?
To wannan kawai duk abin da Allah ya yi wurin mu daidai.
Gaskiya ne.
In Allah ya sa aka haɗu da su cikin daji suka harba bindiga, Allah bai sa tashi ba, ai faɗa kawai da a ci gaba da yi.
Ba magana, ba magana saurara.
Ba kuma ba magana gudu da yadda Allah.
Wato kai ma dai na lura kana nan kan bakanka. Ka san wata rana na ce mashi, na ce sarki kana cewa wai cikin hirar da muka yi da shi, na ce sarki kana cewa wai kurin waɗa ba ku gudu sai dai ku mutuna. Na ce amma kuma ana cewa ɗan kaba an biyo ka ka ruga. Ya ce to ai Baushe, duk wanda ya ce maka ɗan kaba an biyo na ruga, ka ce da shi da gizo uwarsa ɗaya ubansa ɗaya. Ya ce dukkan garin aka taso kan shi, sauran suka ruga suka bar shi. Ya ce suka sara, suka sara, suka sara, suka bar shi. Ya ce da ya bugo mu gwagwa waya, sai gwagwa ya ce mu taho, ya ce a'a, sannan auren mata kakku je a rashin hankali a ce. Ya ce to sun sara sun bar shi kenan. Kai ma in na fahimce ka da yanzu Ahmed, kana nan bisa wannan layin na babanka, ba gudu ba tsoro kenan.
In Allah ya yarda.
Amma fa akwai wani abokin mu ɗan jarida Abdulkadir Gwangwazo da ya sa mu Abu kyamara a Kano. Abu ya ce masa ba wannan, ya ce Abdulkadir, in Allah da darar da hira ta arziki, durar da biki mun je bikin gidan Shehu Zaiti, ya ce duk sanda sabga ta arziki ta haɗa, ya ce ne maka alƙawalin sai taro ya taro zan ɗauko rodi da rodi in naɗa shi in mai irin tuƙa wanda ake mai igiya in bada, duk wanda ya kwance shi a taron wallahi zan bashi 50,000. Sai yake ce mai sarki an ce gudu dama tsayawa dama. Sai kawai abin da ya fito bakin Abu ya ce to mu dama tsayawa Isa gwada mu, Alhaji Isa ke ce dama gudu ta rago ce. Ya ce amma dama tsayawa Isa gwada mu kenan. Kai ma ina fahimce ka dai ba rago bane, dama tsayawa nan dai ita ka gada wurin babanka.
In Allah da haka.
To shikenan Malam Ahmed, muna godiya, Ubangiji Allah ya kai haske kabarin wannan mahaifi naka. Allah Ubangiji ya ba ku haƙuri, Allah ya albarkace ku, Allah Ubangiji ya sa mu rayuwarku albarka, Allah ya haɗa kanku, Allah ya kare dukkan fitina. Shi kuma wannan ma Nura da ya ƙoƙari wannan dan namijin ƙoƙari ne a irin wannan situation din, a ce mutum ya ɗauki mutum har kusan uku ya sa su ƙarƙashin shi, suna da ƙarƙashin shi, cin su, shan su, suturar su, kuma ya koya muku sana'a kai. Ba dan ganin irin ma Nura, wallahi ma Nura aikin alheri wuya gare.
Jamilu, abinda sarki ya mana ne ya wuce.
Ka bar tana abin da ya ma, ba kowa ne ke bai manta alheri ma Nura. Wani alherin kake mashi ya maka sharri. Ma Nura shi alheri a zuciya yake. Wallahi ma Nura, ko ba dan abin da abu ya maka ba, tunda zuciyar mai kyau ce za ka yi wannan abin. Mune maka fatan Ubangiji Allah ya raba ka da mota lahiya, Allah kuma ya raba ka da daji lahiya, Allah kuma ya ƙara yalwa arziki, duk abin da ake nema na alkhairi Ubangiji Allah ya bada. Rabon wa'annan yara kuma Ubangiji Allah ya turo su ta hannunka, tunda ka zama uba yanzu. Kuma sai kai ta haƙuri dan saboda ka san ita rayuwa zuciya tsoka ce bata da ƙashi, kuma su akwai yarinta. Wani dole kai dai tsawatawa za ka yi, tunda yanzu idan yaro yayi abu kila ga in ka mashi waɗa ko ka buge shi zai ga cewa kamar dan ba mahaifin shi bane yayi mai abu kaza. To kuma ni na tabbata yadda mahaifinsu zai musu haka za ka yi musu. To muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara baka ƙarfin gwiwa. Ma Nura, kayan mi ban kwana. Abu na kusan ƙarshe. Ka dai san al'aran waya nake yi ko ina aikin nan. To ga ka, ga Gabas, ga Durgu mai unguwa, ga Hayan Gulbe, kai ni mamaki nake, ga Nura mai guzame, ga Jagwa ofisa, wai duk ga kura ga ya da kura, duk ina ta yawo cikin su, amma an rasa wanda zai iya sai man waya ko su haɗa kuɗi su sai man waya. To ƙalubale gare ku, ga ni ga ka ga masu kallo. Dan haka masu kallo ku biyo ni a hankali. In dai wani abu ya tabbata, to ni muku alƙawarin in Allah ya so ya yarda za ku ji daga gare ni. Ma Nura, a ƙarshe wani fata gare ka ga familin wannan bawan Allah da Allah ya sa muka rasa?
To fata na gare su, Ubangiji Allah ka ji kan wannan bawan Allah da aka rasa.
Amin saboda Amin.
Allah ka shirya abin da ya bari.
Amin.
Allah ka ba mu ikon yi masu bakin ƙoƙarin mu dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin saboda To masu kallo, Jamilu Baushe ne ɗan autan mahalba na garin Katsina. Insha Allahu duk mai tambaya ko neman wani ƙarin bayani game da abin da ya faru da marigayi Abu Makamanna zai iya laluba ta lambobin waya da nake sawa. Idan kuma kana wani nesa ko wata ƙasa ko wani gari kana so ka taimaki zuri'ar wannan bawan Allah, to za ka iya nema na ta lambobin wayan da nake sawa. Insha Allahu duk abin da aka bada a bisa amana to.
To in Allah ya sa da za mu je kafa da kafa har cikin gidan shi mu kai wannan sako. Kuma in Allah da in mun kai wannan sako, za mu tabbatar ma duniya da cewa mun kai saboda cika amana. Malam Nura, muna godiya da lokacin da ka bamu. Da fatan insha Allah in muka sake neman ka za mu samu dama. To muna godiya.
Insha Allah.
Yawwa. Sai bin kai ko tsaye da kai.
Tsaida.